Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma dan wasa Victor Osimhen ba shine mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ba, in ji tsohon kocin Juventus. Ya ce dole ne a hukunta ɗan wasan na Super Eagles. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus yana son Napoli ta nuna goyon bayanta ga koci Rudi Garcia ta hanyar hukunta Victor Osimhen. Wani tsohon kocin Serie A, Lucia Moggi, ya nemi Napoli ta hukunta Victor Osimhen sakamakon rikicin da ya yi a lokacin da koci Rudi Garcia zai maye gurbinsa. Moggi, wanda ya kasance babban darakta a Juventus, ya tattauna ne kan batutuwan Napoli da kuma rashin tabbas game da makomar Rudi Garcia a lokacin da yake yanke shawarar ladabtar da ɗan wasan na Najeriya. Muhimmin mataki ne da ƙungiyar ya kamata ta ɗauka. Tsohon ɗan wasan na Lille ya nuna rashin amincewa lokacin da kocin Napoli Rudi Garcia ya nemi ya maye gurbinsa a wasan da Napoli ta buga da Bologna. Sai dai ƙungiyar ta yanke hukuncin ƙin cin tararsa bayan da ɗan wasan ya nemi afuwar kocin. Abinda Moggi yake cewa, kare kambun Napoli ya yi ƙasa a gwiwa izuwa yanzu bayan da ta yi ƙasa da maki a wasanni huɗu a kakar wasa ta bana, rashin nasara biyu da canjaras biyu, kuma tana da maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Ƙoƙarin da suke yi a kakar wasa ta bana dai ana alakanta shi ne da tafiyar ɗan wasa Luciano Spalletti, wanda ya jagoranci Napoli zuwa Serie A a kakar wasan da ta wuce, inji Moggi, da kuma zuwan sabon koci Garcia, Rudi Garcia, wanda aka gayyato a matsayin lamba ɗaya a matsayin kocin Faransa. Moggi ya imanin cewa dole ne Napoli ta nuna cewa tana bayan Rudi Garcia, kuma dole ne ta ci taron Victor Osimhen saboda ɓacin ran da ya yi domin nuna wa kocin da ya ja ragamar ƙungiyar. Moggi ya ce dole ne ƙungiyar ta bayyana cewa ɓangaren koci na da muhimmanci ta hanyar ilmantar da 'yan wasa. A ɓangaren ana koyar da ilimin 'yan wasa tare da cin tarar duk wani ɗan wasa ko Victor Osimhen ne. Napoli tana da ƙarfi kuma a kakar wasa da ta fara, don haka muna buƙatar mu mayar da abubuwanmu matsayinsu. Osimhen ba shine mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ba, dole ne ya fahimci cewa wannan ƙungiya ce kuma a hukunta shi, in ji Moggi. An fitar da sunan wanda zai lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2023 a asirance. Dan wasa Erling Haaland da yake fafatawa da Lionel Messi da Kylian Mbappe. Shahararren ɗan wasan ƙasar Argentina Lionel Messi na shirin doke Erling Haaland don lashe kyautar Ballon d'Or karo ta takwas a ƙarshen wannan watan bayan fitar da sakamakon zaɓen a asirance, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Dan wasan mai shekara 36, wanda yanzu yake fafatawa a gasar MLS ta Amurka tare da David Beckham a Inter Miami, ya jagoranci ƙasarsa zuwa gasar cin kofin duniya karo na uku a Qatar a shekarar 2022. Kafin komawarsa Amurka, ya taka rawar gani a ƙwallon ƙafa a gasar League One tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, kuma daga nan ya koma Amurka. Za a gudanar da bikin ne a birnin Paris, birnin da ɗan wasa Lionel Messi ya bar shi kyauta a lokacin kaka a ranar 30 ga watan Oktoba, inda kafar yatsa labarai ta Sport ta Spaniya ta ce tuni aka fitar da sakamakon zaɓen na maza da na mata. Rahoton ya ce ɗan wasa Lionel Messi da 'yar wasan tsakiya ta Barcelona ta mata Aitana Bonmati, wacce ta taimaka wa Spaniya wajen samun nasara a gasar cin kofin duniya ta mata a Ingila a watan Agusta, su ake kyautata wa zaton cewa za a ba su kyaututtuka a ɗakin taro na Chatelet. Idan har an yarda da leƙen asirin kan cewa an ga sunan ɗan wasa Lionel Messi wanda zai lashe kyautar, hakan ya kasance karo na takwas da Messi ke samun nasarar lashe kofin, kuma karo na farko da aka baiwa ɗan wasa lambar yabo yayin da yake buga kuma karo na farko da aka baiwa ɗan wasa lambar yabo yayin da yake buga wasa a wajen Turai. Tsohon ɗan wasan na Barcelona ana tunanin zai doke takwaransa na Manchester City Erling Haaland, wanda ya jagoranci ƙungiyar ta Pep Guardiola ta lashe kofuna da cin ƙwallaye 52 a duk gasar, da kuma tsohon abokin wasansa Kylian Mbappe, wanda ya ci ƙwallo uku da gis a gasar cin kofin duniya. Messi ya yi nasara a ƙarshe. Da yake magana game da karramawar a kwana-kwanan nan, Lionel Messi ya bayyana yadda a koyaushe yake da fifiko ga kofuna ga ƙungiyoyin da yake wakilta maimakon lambar yabon ta mutum guda ɗaya. Messi ya ce Ballon d'Or na da matuƙar muhimmanci saboda karramawa ce ta matakin mutum ɗaya. Sai dai Messi ya ƙara cewa bai taɓa Ba wa karɓar Ballon d'Or muhimmanci ba kamar yadda yake buƙatar cin kofuna tare da abokan wasansa a cikin rukuni ya fi muhimmanci kan a bashi Ballon d'Or, in ji Lionel Messi. Messi ya ƙara da cewa abu mafi muhimmanci a gare shi a koyaushe shine ya ci lambar yabo a matakin rukuni, wato tare da abokan wasansa. Ya ƙara cewa ya yi sa'a da ya samu komai a rayuwa, kuma bayan ya ci gasar cin kofin duniya yana tunanin wannan kyautar ta Ballon d'Or tasa ce. Messi ya ƙara cewa ya yi sa'a domin cimma burinsa a rayuwa, kuma yanzu yana da sabbin burika da yake so ya cimma a wannan sabuwar ƙungiyar ta MLS.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.